Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya yi nasara a jihar Kaduna, yayin da kuma Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya yi nasara a jihar Kano. Sannan kuma za ku ji matakin da jam'iyyar PDP ta ɗauka a zaɓen shugaban ƙasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Kano da kuri'u kusan miliyan 1. Kwankwaso ya yi nasara ne bayan samun gagarumin rinjaye da kuri'u 997,278, inda ya bawa manyan abokan hamayyar gagarumin tazara. Kamar yadda baturen zaɓen kuma shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, ya sanar ranar Litinin da daddare. Sakamakon zaɓen ya nuna Kwankwaso ya yi nasara ne a 36 daga cikin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano. Ya bayyana cewa wadda ya zo na biyu shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wadda ya samu kuri'a 517,341, wadda Kwankwaso ya bashi tazaran kuri'u 479,000. Wanda ya zo na uku shine kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya samu kuri'u 131,604. Sannan kuma Peter Obi ne ya zo na huɗu da kuri'a 28,522. Sannan kuma za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya lashe zaɓe a jihar Kaduna. Atiku ya lashe zaɓe ne duk da kasancewar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ɗan amutun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ne Bola Ahmed Tinubu. Baturen zaɓen Profesa Muhammad Zayyan Umar ya sanar da cewa Atiku ya yi nasara da kuri'u 554,360. Jam'iyyar PDP ta samu kuri'u 399,293, yayin da Labour Party ta zo na uku da kuri'a 294,494, inda NNPP ta zo na huɗu da kuri'a 92,962. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi nasara ne daga jihohi 14 daga cikin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Kaduna, yayin da kuma jam'iyyar Labour Party ta lashe ƙananan hukumomi bakwai, yayin da APC mai mulki ta jihar ta ci ƙananan hukumomi biyu. Sannan kuma za ku ji jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon INEC da ta fitar na shugaban ƙasa. Jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar kawo yanzu, inda ta ce ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya samu kuri'u fiye da takwaransa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu bisa sakamakon da jam'iyyar ta samu. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba, a cikin wata sanarwar da ya fitar ya karanta tare da ya masa take da PDP to INEC. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.